Ku karnuka da kuke ta ihu Ali Nuhu ba zai zo ba, musamman wannan tulelan ambassador naku wani da kiki farin banza farin wofi.
yake gaggawa
To shugaban ƙasar kuma so yake ga Ali Nuhu.
A da ɗumi ne muke kawo muku rahoto yadda take kasancewa, kamar yadda kuke jin kalaman Aminu J Town, inda ya faɗi wasu kalamai ya tura wato Peace Ambassador kenan na Nijar, wato Kilai, yake tura masa da irin wa'annan kalamai masu zafi bayan cece-kuce da ta ɓarke akan Ali Nuhu da zuwan shi Nijar da kuma zuwan su G-Fresh da su Auta MG da dai sauran Kannywood. Wancan zuwan lokacin da aka hambare wato Bazoum daga kan mulki, inda akwai wani Roja yana haɗa, wato shine yake haɗa 'yan wasa daga Najeriya su je. To sai aka samu ɗan mushkila, Ali Nuhu ya ce shi ba zai samu damar zuwa ba, sannan kuma duk wanda yake da zai ji abubuwan da Ali Nuhu zai faɗa ba da yawunsa ba to zai faɗa. To yanzu shine wannan abu ya dawo, wasu bidiyon sirri da aka yi da kuma wasu boys suka ɓulla, shine wannan rigima ta dawo sabuwa, inda wasu suka ɗauki wannan rigima akan rigima ce ta Najeriya da kuma Nijar, wasu kuma a kuma gefe ga su 'yan Najeriya ne, wasu kuma 'yan Nijar ɗin, amma ba ruwansu da wannan rigima da ake yi, sai dai su tsaya su yi kallo su yi dariya, domin dai Najeriya da Nijar ɗin duk yadda za ka yi uwa ɗaya uba ɗaya ce. To amma wa'annan kalamai wato da Aminu J Town ya yi wa Peace Ambassador, ya ce masa ɗan Dauda, abin ya tada hazo, inda yanzu muka ga ana ta mayarwa da wato Aminu J Town raddi, saboda Peace Ambassador dai Peace Ambassador ne na Nijar, wato sarkin matasa, sarkin kuma samari na zaman lafiya na Nijar, kuma ana ji da shi a wannan yankin, kuma ana ganin irin ayyukan da kuma yake. Ya za a yi a ce Aminu J Town, shi da ba kowa bane a Najeriya, ya zo yana yin irin waɗannan maganganu? Amma menene ra'ayinka akan wannan kalamai da wato Aminu J Town ya faɗa wa Peace Ambassador? Rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta. Ku ci gaba da sauraron mu.